Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina ji muna godiya wa Allah. A cikin bidiyo da muka yi wanda ya gabata, mun doko aya na Alkur'ani wanda ke nuna mana asali na layya da inda aka samu asalin, bi ma'ana ainihin layya da Allah ya shar'anta muna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya sunnanta muna da yin wannan layya. Suratul Safat aya kenan wanda ke nuna mana asali na layya. Mun gode wa Allah, Allah kara wa musulunci daraja.
Amin.
Na'am, ita layya har wa yau tana da wasu sharuɗɗa da sai wayannan sharuɗɗan sun gamu sa'an nan mutum ya yi layya. Layya wajibi ne akan musulmi baligi, namiji ne ko mace ne, mazauni ne ko matafiyi ne, da ne ko bawa ne, wanda ke da ikon yin layyan, to wajibi ne ya yi layya. Mace in kina da iko, ke ma wajibi ne ki yi layya, ko da mijinki shi ke ciyar da gida. In ya sayo rago guda ya kawo gida, kiwan kina da iko, ke ma ki sai wani ki kara. Idan kin gan bai da iko, sai ke kina da iko, kina da abubuwa, kina da kuɗi a cikin jallinki, kin ɓoye, kin sa, kin ajiye, sai layya ya kama ki, mijinki bai saye ba, kina da shi, ke ma ki sawo ki kawo a yi layya da shi, kina da ladan kin yi layya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan shine abubuwan da suka wajaba ko ya kamata a kula a sani kan cewa layya waɗanda yake kama su kenan. Sa'annan idan mutum na da iko a cikin wanga siffan da muka siffanta ga duka, to dole ya yi layya. Sannan abubuwa da wani irin abubuwa ke layya da shi? Ana layya da dabbobin gida. Na farko ana layya da rago. Na biyu ana layya da akuya. Na uku ana layya da shanu, bi ma'ana sa. Sannan na huɗu ana layya da rakumi. A cikinsu duka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam fada, wanda ya fi lada shine rago namiji. Idan ba samu rago namiji ba, aka samu tunkiya mace, to ta yi, sha yi layya da ita. Idan ba samu tunkiya mace ba, aka samu akuya namiji bunsuru, a yi layya da shi. Idan ba samu bunsuru ba, aka samu akuya mace, a yi layya da ita. Sannan idan ba samu akuya mace ba, aka samu sa namiji, a yi layya da shi. Idan ba samu ba, aka samu mace, a yi layya da ita, babu laifi. In ba samu ba, aka samu rakumi, a yi layya da ita. Wa'yanga su ne dabbobin da shari'a na musulunci ta ajiye ana layya da su. Ana layya da rago idan ta samu wata 6 ko ya kai wata 6, za shi kusan shekara, ana yi a yi layya da shi, ya yi. Sannan akuya ko bunsuru ya kamata ya cika shekara cap, sa'an nan a yi yayi mai layya da shi. Idan akuya ko bunsuru bai cika shekara ba, bai kai layya ba. Sa'annan sa ya kamata ta cika shekara 2 ita kuma, sa'an nan a yi yayi layya da ita. Idan kana da abin yanka, kamar misali shanu ko sa, bai kai shekara 2 ba, to bai isa layya ba. Sa'annan ana yanka rakumi idan ya samu shekara 5. In kana da rakuma a cikin gida, ba wanda ya kai shekara 5 a cikinsu, to layya bai kama wa'annan dabbobin naka ba. Bi ma'ana ba kai kai layya da wa'annan dabbobin kan nan Rakumi tun da ba su kai shekara 5 ba. To jama'a, ina ji wannan shine abin da musulunci ta shar'anta muna daga cikin dabbobin da ake layya da su. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata kiyaye tare da wayannan dabbobin. Idan aka samu dabba yana gurgu daga cikin wayannan dabbobin da aka lissafa, to baya yin layya, bai isa a yi layya da shi ba. In dai gurgu ne, ba a layya da dabba wanda yake gurgu ne, ba a layya da mai karyayyen kaho ko mai karyayyen kafa, ba a layya da dabba wanda yake ramamme, ba a layya da dabba mai galaran ido, ma'ana wanda idon shi bai gani da kyau ko makafon ido. Ba a layya da dabba wanda a cikin kashinta babu balgo a cikin, ma'ana wanda yake ramamme ne bai da mai. To ashe layyan da za a yi ana nema samu dabba ne lafiyayye. In an samu fari ya isa yayi, in ba samu fari ba kowane irin kule aka samu yayi layya. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin sharuɗa har wa yau na uku, mun ɗauko sharadi na farko wanda yake ya kamata a samu mai iko ne, kuma gashi nan musulmi ne balagaggen har dai zuwa kamar na faɗi da ne, kuma ko bawa ne, kuma mace ne ko namiji ne. Sharadi na farko kenan wanda ya kamata mu kiyaye. Sannan shekarun dabba da wani irin dabba shine sharadi na biyu. Sharadi na uku shine mai yaushe ake yanka wa'annan dabbobin. Ana yanka dabba layya a ranar layyan nan ma ranar Idil Adha, rana na 10 nan bayan ranar Arfa kenan. Rana na 10 nan rannan ake yanka dabbobin nan, kuma ana yanka su a wani lokaci bayan an sauko daga sallan Idi, bayan hutuban limami guda biyun nan, kuma bayan limami kuma ya yi yankansa a bainar jama'a, sa'an nan kuma ku taho gida ku zo ku yi yanka. Lokacin da ake yankan kenan. An fi son a yi yankan ko a yi layyan a cikin wuni ba a cikin dare ba, amma an yi a cikin dare ma babu laifi. Sannan ana yin layyan kuma bayan ranar layyan da kwana 3. Bi ma'ana a shekaran ga yanda layyan zai faɗi, muna cikin wata layya ta faɗi ranar Juma'a. Ranar Juma'a Allah ya sa aka yi layya aka yanka, wanda bai sami yayi yanka wannan ranan ba to zai yi yankan shi ranar Asabar. Wanda bai sami yayi Asabar ba zai yi shi ranar Lahadi. Wanda bai samu ma ranar Lahadi ba zai yi shi ranar Litinin, amma ranar Litinin nan tun rana bata faɗi ba. Idan rana ta faɗi to layya ta wuce, lokacin yankan abin layya ta wuce. In ka yanka bayan rana ta faɗi a ranar Litinin, to ina ji wannan ka yanka ne nama daga cikin namun da ke yankawa ke ci. Allah ya sa mu dace. Wannan shi kenan, Allah ya sa mu dace. Na'am.